Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gamon Jini, kashi na 30. Zama dai ta buɗe kula ta ɗibi kaɗan don ta san da daddare ma sai amma ta sa ta cin abincin. Zama ta yi ta tabbatar amma babar da tafiya da abincin za ta yi ba don kar ta je ta ajiye. A matuƙar takura take ga baki ɗaya nutsuwarta ta yi ƙaura. Bata ɗago ba, sai dai jikinta bai daina jin idanuwansa har yanzu a jikinta ba. Ganin yadda ga baki ɗaya ta rasa nutsuwa sa ya zare idanuwansa da kanta yana lumshe ido tare da zuƙo sabon kamshin da ya tabbatar daga jikinta yake tashi, wanda bai san da shi ba. Wannan ɗin kuma ya fi wancan da shi ma yana jin shi kaɗan kaɗan. Bayan ya gama ya kalla amma ya ce, "Ya haƙuri, kina magana ɗazu aiki na ya shigo ciki." Ta ce, "Ba komai, dama Hajiyar Magashi ce ta kira. Ƙanwa tilo ga kakarsu, wato mahaifin Abu. Ta ce a ce maka godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce jama'ar Magashi ma suna godiya. Saboda babu wanda bai ci arzikin yayanta Imam Muhammad Magashi ba. Saboda duk wanda ke da makotaka da ɗan uwanka a garin babu shi babu kwana da yunwa. Ta ce ta yi ta kiran ka ba ta same ka ba. Ka kira ta akan maganar masallacin Juma'a da ka fara gina a can, wanda jikan ta Bello ke wakilta aikin." Ɗan murmushi ya ce, "Amma kin fa zama intafirita, na ga kamar sakonta daki daki ke isarwa." Dariya ce ta ce, "Ka fi son rikicin Hajiyar Magashi tsaf, sai da ce ban faɗa maka yadda ta zayyano ba. Kuma ka san kwanan zancen idan ta fara ba mai juya ta sai kai ɗan." Murmushi yana jin tsananin ƙaunar kakar tashi, kanwa asalin kakar shi da ya haifi mahaifinsa. "Zan samu lokaci na je, na san duk ƙorafin da za ta yi in har ta same ni a waya akan na kwana biyu ban leƙa ta bane. Hira suka ci gaba da yi da ta shafi family, wanda har na gumban sun ɗan taɓo. Duk da yawanci amma ce mai jan shi da hira. Ƙwarai yana jin daɗin zaman fiye da tunani, saboda duk lokacin da amma za ta ke sako mishi zancen family, to suna da matsalar da take so ya kauda musu ne, wanda hakan ya janyo mishi ƙauna mai girma daga mutane da yawa. Ruwa ta miƙa hannu za ta ɗauka tana sata kallon fuskar shi mai cike da kwarjini. Duk kwakarka ba za ka ƙiyarci shekarunsa ba saboda yanayin hutu da nutsuwa da wani irin kamewa da yake da shi. Tana son gaishe shi ne nan tashi za ta yi, sai dai ba ta son yi musu wata tsalandan, kuma ba za ta iya tashi ta tafi mata gaishe shi ba. Tana jiya ruwan a hankali tana lissafe lissafe a ranta, fuskar ta bayan babu damuwar komai. Miƙa ruwan bakin ta kawai sai ta sarƙe saboda yadda ta soki ruwan da ƙarfi ba tare da ta sani ba. Duk ido suka zuba mata suna mata sannu. Nutsuwa ta ɗan yi kanta miƙe ta ce, "Sannu da zuwa yayanmu, ina fatan ka zo lafiya." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Alhamdulillahi." Daga haka bai ƙara ba, ita ma ta fice. Ta tabbatar wa zuciyarta yadda ya ɗauki sa Hadiza tabbas haka ya ɗauke ta. Zuciyarta na mata hani da abubuwan da ke yawo a ciki. Ta tabbatar yanayin shi na tausayi sa yake nuna mata kulawa ta musamman a duk sanda ba ta da lafiya. Tana isa tsakiyar falon ta jawo rungumarta tare da ihun murna. Da sauri ta jiyo tana murmushi, ta san babu mai mata wannan abin sai Hadiza. Rungume ta ta cikin sanyi da ta ce, "'Yan makaranta, dawowa babu sanarwa." Hadiza ce ta riƙe hannunta ta ce, "Surprise na baku," kamar yadda ta saba mata. Cikin murmushi ta ce, "Amma kan kin shan mace na, har kun gama semester ɗin kenan." A duk lokacin da Najwa za ta yi magana sosai Hadiza ke yaba a tsarinta da yanayinta. Tana yin shi ne cikin taka tsantsan, musamman da ta tsinci kanta a cikin gida irin nasu. Yana ta furta semester ba za ka taɓa cewa sau ɗaya tak ta taɓa ji a bakin Hadiza. Ta tambaye ta miye shi, ita kuma ce mata bayani. Tana ƙara son Najwa ɗin ne saboda wannan kaifi da basira da Allah ya mata. Gashi da wuya ta yi ƙauyenci duk girma da tsaruwar wuri kuwa. Ko da ya ruɗa ta ba za ka gani ba. Ko don kamewarta da take da shi, wani sa'in har da muskilanci wanda Hajiya Babba da Hajiya kan zage ta da a gidan arziki ta fito ba san irin abin da za ta yi ba, ko kuma su ce da ba san asalin balbela ba sai a ce daga Masar take. Ita kanta Hadiza takan mance Najwa ba ta jin wani turanci mai zurfi. Ko daga ƙauye take sai in ta fara zurfi a hirar turanci.
Ko ita kanta Najuwa ɗin ta mata tambaya kan wani abin da ya shige mata. Magana amma ya sa duk suka juya ta ce, "Ahab, ai da na ji ihu na san ke ce kika so. Kin ci sa'a ba yayanku ba ne ya fito. Duba da kin san sauran." Ware idanuwa ta yi, kenan yana nan. Ai da sauri ta rungume amma ta ce, "Na yi missing ɗinku ne amma. Bari na huta ka yanzu in baki labarin irin kewarki da na yi." Daga nan ta sake ta ta kama hannun Najuwa da ke ja mata akwati. Ta ce, "Rufa min asiri na. Kin san yanayin ki yanzu yanzu sai hannun nan naki ya riƙe in shiga uku." Dariya ta baiwa Najuwa sai dai bata yi sai murmushi. A ɗakin Hadizan suka yada zango tana sake tambayar ta. Har sun gama semester ɗin da wuri haka? Ta ce, "No, ba ma yin azumi a makaranta. Yanzu za mu ke yin lacca ne a ɗaki. Bayan sallah in mun koma sai kawai mu yi jarabawa." Hira kamar rana ba irin wanda ba irin wata basi ba, duk da ƙarfin hira Hadiza ce. Yawanci ta da iko a'a sai in kuma ya zama tilas ta magana ɗin. Tsaraba sosai Hadiza ta mata na abubuwan da ta san tana so. Kamar yadda aka san mata, washe gari aka tashi da azumi, wata mai cike da ɗimbin alkhairi da alfarma. Tun da aka fara azumin tsarin gidan sai ya canza kamar yadda suka saba. Yana tafiya ne bisa wani tsari na musamman wanda wannan wata ne kawai ke da wannan alfarma. Kamar yadda ya kasance ga Najuwa sabo a irin wannan rayuwa da ta tsinci kanta. Abrar san bai sake tafiya ko ina ba, sai dai samsam babu wani kusanci a tsakaninsu. Idan suka haɗu za ta gaishe shi ya amsa ya wuce. Ba ta jin haushi saboda ta san dama can wutsiyar raƙumi ta riga ta nesa da ƙasa. Sai dai matsayin shi ya sake ninkuwa. Yana da mugun girma a zuciyarta. Ranar farko da azumi da ta ji sautin muryarsa a lokacin Asham ya karaɗe unguwar gabaki ɗaya. A kullum har addu'a take dare yayi ta ji wannan sauti nashi mai saka nutsuwa da kwantar da hankalin duk mai saurare inda muryar shi take fita. Azumi na 18 aka fara kawo kayayyakin sallah, wanda amma duk yaranta in ka cire Sadiq da Mahir ke yi mata na alfarma. Haka manyan yaran daɗi, shi daɗin Marak da Abu duk kowa zai yi mata da Hadiza. Haka wannan karan ma da suka tayi sai suka kara da Najuwa, wanda hakan yi wa amma daɗi sosai. Kayan sallar sun zo mata cikin mamaki, ita da ƙauyen su in aka haya maka ɗaya shi kenan, amma nan kaya sun kusan 20, kuma da aka kai wa tela Hadiza ce ta zaɓa musu ɗinki express, wanda kuɗin sai da ya tsorata Najuwa. Dama daga ganin telan ba na yara ba ne, wato na manyan masu kuɗi ne. Ya alƙawari zai kawo musu har gida nan da kwana 2. Kuɗi amma ta ba su Hadiza ta ja ta suka tafi shopping. Jakankuna da mayafai da ɗan kunnaye sai da suka saya kowane kaya da kalan nashi. Saboda Abrar ya ƙara ma Hadizan kuɗi a sanda suka fito za su tafi. Jabir ne da suke tare ya tambaye ta inda za su. Da suka faɗa mishi sai suka ga Abrar ya zaro kuɗi ya miƙa wa Hadiza. Nan suka yi godiya suka tafi. Kamar yadda telan ya alkawarta, bayan kwana 2 ya kawo haɗaɗɗun ɗinkuna. Wasu kunya suka dinga baiwa Najuwa, ta ce ita kan ba za ta saka ba. Dariya kan Hadiza ta yi, tabbas sai ta saka su in dai tana raye. Rana 21 ta ga da yawa ana ta shirye-shirye ba ta tambaya ba. Sai a surutun Hadiza ta ja shi umara manyan gidan za su tafi. Wanda a yawanci sun saba amma shifting ake, sai a bar wasu saboda yara. Wannan karan amma ta roƙi a haɗa jikokin gabaki ɗaya da Hadiza da kuma Najuwa, Mahir da Sadiq a tura su Gombe kan su dawo, don ita ma can za ta sauka ita da Abrar. Murna wurin Hadiza ba a magana kamar yadda aka tsara. Sai da suka fara tafiya kan sa amma suka wuce su ma. Sai a tafiya Hadiza ta fara ganin ƙauyancin Najuwa, dan da kira aka isa Gombe wani irin tsoron jirgi ne da ita da ya gaza ɓoyuwa. Hadizan ta ajiye akan dan bata taɓa hawa ba ne yasa hakan. Ko da suka isa motocin alfarma ne suka zo ɗaukan su. Sai fadar mai martaba wadda tsaruwar shi ta zarce da hasashen Najuwa. Ƙarar tes ne mai da hankalinta kan waya. Kewa ta yi kaɗan wajen misalta yadda zan kwashe kwanaki ba tare da kallon kyakkyawar fuskar ki ba. Da daɗin ƙamshin ki, kyakkyawan murmushin ki, zazzaƙan muryar ki masu rikita min lissafi. Ki kula min da kanki. Karo na farko daga wance fada kan saƙon duk da azumin nan ba taɓa shafe yini ba tare da an tura ba.
Haka nan duk da ta yi abinci sai ya yi ba mata. Yana nuna sa'ar da zai in ya same ta a matsayin mata. So da yawa kan ka amma ta tashi da cikin dare, shi zai tashe ta akan bacci ba nata ba ne, ta tashi ta musu addu'ar kasancewa da juna. Lumshe ido ce tana hango fuskar Jabir da irin kulawar da yake bata a idon kowa, wanda kiyayyar su mai yasa take basarwa. Shin Jabir bai dace ta bashi dama a rayuwarta ba ne? Ba ta da tabbacin mallakar abin da take hasashe, sai dai aka ce so ka so, aka ce so mai son ka, hakan bai zama illa ba. Za ta ba Jabir dama idan shine rubutacce cikin littafin ta. Ga dukkan alamu yana matuƙar azabtuwa da soyayyarta. Tabbas in sun koma Kano za ta ba shi dama, kila sai zuciyarta ta fi son shi fiye da wanshi. Ringin ɗin wayar ta yasa ta buɗe idanuwanta da suke lumshe, ta sauke kan wayar. Ya ajiye ta ambata, gabanta na sake faɗuwa. Wata irin tarba suka samu a ɓangaren mahaifiyar amma aka sauke, sai dai cikin sashin ɓangare daban-daban ne mai ɗauke da ɗaki biyu, dining area da kicin. Komai na sashin ya tafi da imanin Najuwa. Ta yarda lalle arziki da sarauta na inda yake. In ba na albarkacin Abrar ba, a kuyan gama ba za a ɗauke ta ba a wannan ƙasaitacciyar masarauta. Ta wani fannin kuma tana mamakin irin tarbiyya da sauƙin hali irin na amma. Lalle ɗan na gada ya fi ɗan na koya, ta faɗar Hausawa. Zubewa ta kan kujera da yake ita kaɗai a ɗakin, duk zumuɗin da ta shigo da shi babu. Wayar da suka yi da Jabir ta hargitsa mata launi, ta rasa makama na abin da za ta yi. Tana neman shawara ga baki ɗaya kanta ya kulle. Gashi ba za ta iya yin shawara da Hadiza ba. In ta hango su mai da yanzu suka ƙara juniwa da Nadira, sai ta ga kai ba za ta iya auren Jabir ba. Shi kuma wanda zuciyarta ke muradi, in ta hango Nadira wacce ta san ta fi su mai makirci, sai ta ji tashin hankalinta ya ninku. Daga ƙarshe dai ta tsayarwa zuciyarta da za ta ci gaba da yi kamar yadda ta dage take. Insha Allah Allah zai amsa mata, musamman a wannan kwanaki masu ɗimbin falala da alkhairi, wanda tsakanin kwanakin ne dare mafi girma da karama. Tana jin hadimai da suka shigo akan mai babban ɗaki, mahaifiyar amma ita ta turo su, za su dinga kula da su da hidindimun su. Abin mamaki bai kare ba sai ga lokacin shan ruwa. A falon mai babban ɗaki suka sha ruwan, hakan ya sa ta kasa rufe bakinta saboda irin abinciccikan da ake baje musu. Sai wanda suka zaɓa. Tun tana jin nauyi ta sake, saboda Hadiza ta ce musu ita ɗin yar uwan mamanta ce. Dole ya sa ta sake ko dan surutan Hadiza. Bayan isha'i suna nan zaune, wani kyakkyawan matashi ya shigo. Murna Hadiza ta fara yi daga nan tana kiran shi da ya Salman. Idan ba ta yi kuskure ba, lokaci lokaci takan ji Hadiza na waya da shi, kamar ma ita ɗin tana son shi ne. Ya kuwa cancanta saboda kyakkyawa ne ajin ƙarshe. Ga wani irin mulki da izza, duk da bai kai mata ko rabin uban gayyar ba. Ina yini, ta gaishe shi bayan Hadiza ta gama cika shi da surutu. Shi ma ba laifi yana amsa mata sama-sama. Idanuwansa ya dire a kanta, jin sanyi da taushin murya ya fita daban. Sai ga gaban shi ya faɗi har bai san ya ƙura mata idanuwa ba. Sai da Hadiza ta ce, ya Salman, gaishe ka fa take. Cikin ɗan duburbuci ya ce, lafiya kalau beautiful. Kallon Hadiza ya ce, Dija, ina kika samu wannan kyakkyawar yarinya? Murmushi Hadiza ta ganin kamar kyan Najura ya so zauta shi, ta ce, yar uwata ce. Tun daga wannan rana Salman yana tare da su, ko suna falo yana nan yana damun su da hira, ko ya ja Hadiza ita kuma ta ja Najuwa. Suna zagaye masarauta a hankali suna hira, musamman kasancewar ba a barin su ko ɗaga cokali. Duk inda suka ratsa, kuyangi da hadimai da kuma dogarai sai sun zube suna musu kirari. Babu mai amsa yayin da kunyar duniya ke rufe Najuwa. Ita har ga Allah ma tausayi suke bata. Zaune take a falo na biyu na sashin mai babban ɗaki, waya take da amma. Daga can ɓangaren amma ke tambayar ta ko akwai wata matsala. Cikin girmama ta amsa da babu komai. Hadiza ta tambaya ta ce sun fice da ya Salman. Daga ƙarshe ta bayar a fura wayar wacce tunda suka zo ba kamar 'yan uwanta ba. Ita tana na nike da Najuwa ɗin. Wadda lokaci-lokaci sai mai babban ɗaki ta zungure ta akan wai a da da babu Najuwa an suka zo masarautar waye take nanikewa in ba munafunci ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.